بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Fatawoyin Rahama, shirin da ke ba ku dama domin aiko da sakonnin tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ne ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen sako wato text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Asabar 29 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya daidai da 20 ga watan Disamban shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shehin malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan jagoranci gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubuwa da suke ta faruwa na da suka shafi da suka danganci sha'anin tsaro a wannan ƙasa ta mu baki ɗaya da kuma jihar Kano a keɓance, abubuwa ne masu tada hankali ƙwarai da gaske. Abubuwa ne wanda dole ne a tashi a tunkare su, a tashi a yi ƙoƙarin yadda za a kawo ƙarshen su. Na ƙarshe ƙarshen abin da ya faru da wannan Litinin da ta gabata na ainihin shiga masallaci da asubahi a kama liman a cikin bainar jama'a a yanka shi a cire masa makoshi, wanda wannan wani abu ne wanda ya tattari nau'ukan laifuffuka iri-iri. Nau'i na farko, laifin kisan kai, wanda yake da girma ƙwarai da gaske a wurin Allah, yake da girman laifi. Allah subhanahu wataala ya hana a kashe kowane rai da Allah ya haramta kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kuskura ku kashe wanda Allah ya haramta kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Wanda kisa an sani yana da girman sha'ani. Allah subhanahu wataala ya yi hani ga barinsa, ba kisan mumini ba ko kisa na wanda ba musulmi ba, ba a yadda ba. Ba yadda ka kashe haka kawai mutum bai ɗaukar maka ba, bai taɓa ka ba, bai tsokane ka ba, abin da ya maka kuma ko wani abu ya maka, ba yadda kawai ka ɗauki maka ka je ka kashe shi ba. To bare zanto kuma kisa ne na mumini mai bautar Allah a lokacin da yake tsakiyar da bautar Allah, ka je ka kashe shi irin wannan mummunar kisan a bainar jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: man yaqtul mu'mina muta'ammidan فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ubangiji ya ce duk wanda ya kashe rai, ya kashe mumini da gangan, to sakamakon su wutar jahannama ce, kuma Allah ya fushi da shi, ya kuma la'ance shi, ya kuma tanadar masa da wata azaba mai girman gaske. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya jera nau'ukan uquba kala-kala da mutumin da ya kashe mumini. Malamai suna cewa babu wani saɓon Allah da Allah ya jera uqubobi a jere a jere a lokaci ɗaya kamar wannan, da ke nuna maka girman sha'anin kashe mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gushewar Ka'aba wa zawalul Ka'abati ahwanu inda Allah min qatl nafsin mu'mina. A ce babu Ka'aba a doron ƙasa, an gusar da ita, kowa ya san girman Ka'aba.
San matsayinta a musulunci, amma annabi ya ce gushewarta, kawar da ita, rusa ta ya fi sauƙi a wurin Allah sama da kashe ran mumini. Baya ga wannan kuma a ɗakin Allah, wanda Allah ya fi so a bayan ƙasa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ahabbul biqa'i ila Allah al-masajid wa sharrul biqa'i ila Allah al-aswaq. Wurin da Allah ya fi so a bayan ƙasa shine masallaci, shine masallaci. To a masallaci ka je ka samu mutum bayan Allah ka halaka shi a cikin masallaci, wurin da Allah ya fi so a bayan ƙasa, wurin da Allah ce ɗakin sa ne, ya jingina sa da kansa cewa annal masajid lillah, wurin da Allah ce a ɗaukaka shi da ambatansa, fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismu. Ka je ka same shi a irin wannan wuri ka hallaka shi a bainar jama'a. Babu shakka wannan laifi ne wanda ba ƙanƙani ba, kuma ba wanda ne farau ba. Kwanakin baya can mun ji wanda ya je ya samu masallata a masallaci suna sallar asuba, ya buɗe musu wuta, ya banka musu wuta, ya karkace su suna sallar asuba. Sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya samu sallar asuba to yana ƙarƙashin zimmar Ubangiji. Annabi ce ku kiyaye taɓa zimmar Allah. Duk mutumin da ya je sallar asuba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana ƙarƙashin zimmar Ubangiji, wato ƙarƙashin amanar Ubangiji yake. Ubangiji ya ba shi amana, ya ba shi aminci. Ce ku kiyaye taɓa zimmar Ubangiji. Suna tsaka da sallar asuba aka je aka cinna musu wuta. A wasu jihohi inda ake tashin hankali irin na yan bandit, su ma haka za a zo a samu masallaci, mutane suna tsaka da sallah, kawai a buɗe musu wuta, a harbe su, a karkashe su, a jijji da wasu rauni. Wace irin ƙasa muke rayuwa a cikinta? Wace irin ƙasa ƙasar mu ta koma? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man azlamu mimman bana masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Babu azzalimi insha Allah, babu azzalimi kamar wanda yake ƙoƙarin ya hana ambatan Allah a cikin masallatai, kuma yake ƙoƙarin ya ga ya rusa su. Babu rusa masallaci kamar ka yi abin da zai sa mutane su tsoraci fita masallaci. Tunda shi masallaci ba ginin kaɗai ne masallacin ba, masallaci shi ne laya shi da ibada, shi ne masallaci. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Wace wannan shine raya masallaci, tsayar da sallah da bauta wa Allah a cikinsa. To mutumin da zai zo da laifin da zai sa mutane su tsoron fita masallaci, babu shakka babu wanda yake ƙoƙarin rusa masallaci irinsa. Ba sai da zai sa ka tafi da ya rusa masallaci shine mai rusa masallaci ba, a'a, wanda zai hana mutane. To mutum ya zo cikin masallaci ya irin wannan. Sannan baya ga wannan akwai tarbiyyar amini, mutanen da ba su ji ba su gani ba ka jefa su cikin firgici da tsoro, a yayin da za a shiga da wuƙa, makami a zari ana soka wa mutane a cikin masallaci, ba shakka ka saka tsoro da firgici ba ƙarami a cikin zukatan mutane. A musulunci dukkan wani wanda zai ɗaga makami da zai tsorata musulmi da shi haramun ne, ko da da sigar wasa ce. Annabi ya hana musulmi ya ɗaga wa ɗan uwansa makami ko da wasa, saboda zai shigar da tsoro a cikin zuciyarsa. Annabi ya ce duk mutumin da yake ɗauke da makami, makaminsa tsirara, kai shigo mana wurin bauta. Annabi ya ce ko kasuwa za ka shiga da mashin ka, to riƙe tsinin don kada ka je wajen wucewa ka ƙwarzano wani ko ka je masa wuri baka kula ba. Wannan ba komai ake nufi ba illa a tabbatar da Zaman lafiya cikin jama'a, cikin al'umma. A yau muna ga yadda garuruwanmu suke nema su koma har gara dokar daji. Yawancin dama an can babu wata shari'a, babu wata gwamnati, babu wata hukuma, kowa kawai ƙarshen ƙarfin sai fishe shi, haka ake rayuwa. Mun san su daman can haka tsarin rayuwarsu yake. Amma mu da Allah subhanahu wataala ya ba mu hankali, ya ba mu ilimi, ya ba mu addini, rayuwar mu ta koma irin haka, to babu shakka babu taɓaɓɓu irin mu. Mun koma wata ƙasa da ran ɗan adam ya zama ba a bakin komai yake ba, ba a bakin komai yake ba. Yau kaga an kashe can, gobe an kashe wancan, jibi an kashe wancan. Waɗanda suke wannan ta'asa kuma ba za ka ji cewa gashi yau an tsayar da wani hukuncin Allah a kansa ba, wanda zai sanyaya wa musulmi waɗanda abin ya shafa, ya sanyaya masu zuciya. Ba za ka ji wannan ba. In ma kamawa aka yi aka ce aka shigar da shi kotu, to shi kenan an ɗauki wani dogon zango kuma wani wasa mai dogon zango wanda ba ranar ƙare shi, sai a ɗau shekara da shekaru har tun ana jin labarin ba har sai a daina ji tsit, ka rasa ina ma aka kwana. Daman ba za ka taɓa jin cewa ai yau gashi an kai ƙarshe, wanda kuma ya laifin gashi ya tsayar masa da dokar Allah ba. Babu wannan. Ko ma an ce an yi shari'a, an yi shari'a, an yi shari'a, sai an yanke wasu hukuncin kisa, shi kenan shari'a ta ƙare a nan. Me zai hana mutane marasa tsoron Allah, marasa tausayi, marasa imani, masu zukatan dabbobi, dabbobin ma irin marasa tausayi, ba za su ci gaba da abin da suke yi ba, saboda babu wata doka? Idan mutum kuma arcewa ya to ya arce kenan. Wannan ya jawo mutane suke ɗaukar dokar kuma a hannunsu, wanda a ka'idar gwamnati inda take za ta yi abin da zai tsare mata haibarta da kwarjininta a idon jama'a. Me yake tsarewa gwamnati haibarta da kwarjininta shine ta yi abin da ya kamata lokacin da ya kamata. To mutane za su ci gaba da jin kwarjininta, za su girmama ta, za su ga haibarta, kuma duk wani abu wanda yake nata ne za su danka mata kayanta, ba za su ɗauka da hannunsu ba. To in ya zanto gwamnati ta kai wani matsayi, hukumomin tsaro, hukumomin shari'a sun kai wani matakin da mutane sun fitar da rai kan cewa za su iya musu wani abu, har suna ganin gara su su yi wa kansu, to mutunci da kwarjini da daraja na wannan gwamnatin ko na wannan hukumar ya da kira idan mutane suna ga da samuwarta da rashin ta duk ɗaya a kudu, saboda samuwar tata ba su an bayar musu da komai ba a gaban idonsu, an zo an musu irin wannan ta'addanci, ko an zo an yi abin ya zo ya wuce, ko sun nemi ɗauki ba a kawo musu ɗauki ba. Yanzu inda ake magana da waɗanda 'yan ta'adda suka kai wa hare-hare, kullum story ɗin labarin ɗaya ne: mun kira jami'an tsaro ba su zo ba sai bayan an gama, mun kira wasu ba su zo ba sai bayan an gama. Kullum labarin da yake mutuwa kenan. Ina gwamnatin take ta ƙasa ko ta jiha za su ce me yasa haka yake faruwa? Me yasa aka ajiye su don da shirin ko ta kwana? Babu kayan aiki ne? A'a. Su kansu ba a yi musu abin da ya dace a musu ne? A'a. Ba su da kishin ƙasar ne? Bai ya ja haka ba ka jin komai akan wannan, sai yi labarin ta mai mutuwa. Yau an yi a can garin, an ji ana hira da yan garin suke mun gaya wa jami'an tsaro amma ba su zo ba sai bayan abin ya yi. So ƙoƙari yake shi kuma ya talibe ka, kada ka yi nasara, saboda ya je ya ce ka kasa a bashi. In ya dawo shi ma zai yi wani abu, kai ma ka koma gefe, kai ma kana yaƙar abin, so kake ka ga ya kasa. Halin da muke ciki nan wanda da rayukan mutane sun zama abin wasa, ya zama kamar ta maula, har da haka ta maula ta fi su daraja. Ana kasuwanci da jinin al'umma. Babu shakka wannan wani abu ne da ya kamata a ce gaba ɗaya an tashi an yi hoɓɓasa, an dubi lamarin da ta kowane ɓangare, kuma kowa ya kawo irin gudunmawarsa da zai iya kawowa wajen.
Da za a magance zamantakewa. Babu shakka ya daga cikin babban ginshiƙin da za a gina komai a kansa shine tabbatar da adalci, da adalci a cikin sha'anin mulki. Idan adalci ya tsaya, to duka wasu abubuwan kuma da ake so a gina a kansa za su ginu. Amma idan da zalunci da rashin gaskiya da cin amana fice-fice a cikin al'umma, to mu tabbata cewa duk wani yunƙuri da za a yi zai lalace, domin waɗanda za su yi sa'ayi wajen lalata shi ɗin suna nan, kuma suna da ƙarfi a cikin siyasa, suna da ƙarfi a cikin tattalin arziki, suna da ƙarfi a cikin faɗa a ji. Don haka gwamnatocin jihohi tilas ne su tashi su yi ƙoƙari su haɗa kansu, su tunkari sha'anin tsaro, su daina maganar, a daina maganar bambancin siyasa, a daina maganar duk wani bambance-bambance, aje shi, a duba rayuwar mutane. Abubuwa suna faruwa musamman a jihar Kano na kashe-kashen mutane, a shiga gida a yanka mata, a yanka uwar gida, a yanka amaryarta, a shiga a yanka jariri. Abin ya kai duk ɗakin da ake bautar Allah an shiga a cikin jama'a an kama ladani an yanka shi. Irin wannan yana faruwa, kamata a ce masu ruwa da tsaki sun kasa bacci. Wannan labarin yana fita, kamata a ce sun kasa bacci, sun bazama neman menene ya jawo rayuwar ta zama haka, kuma waɗanne hanyoyi za a bi a magance su. Amma sai ka ga kawai an bar wa kafafen watsa labarai, labarai kawai suke ɗauka ana yaɗawa, kowa ya gani ya yi jimami ya wuce, shi kenan. Kamar irin an yi bal an ci wannan ɓangare, wannan ya ci, wannan ya shi kenan, haka ake ɗaukan abin labari. Ba wani abu da za ka yi wanda za ka ce bari ka kawo wani hoɓɓasa a kai. To wajibi ne gwamnati ta buɗe idonta ta tashi tsaye, musamman gwamnatin jihar Kano, da waɗannan abubuwa suke ta faruwa a cikinta na ta'addanci akan rayukan mutane a gidajensu, a guraren ibadarsu, a lokacin da suke jin wato nutsuwa da aminci, a lokacin da ake far musu ana hallaka su, kuma labari yana zama labari ya so ya wuce. Ya kamata wannan abu a sa masa iyaka. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ya kawo mana ɗauki ba don halin mu ba. Idan halin mu ne, to wallahi abin ba a ranar daina shi. Amma roƙon da muke yi, Ubangiji ya tausaya mana, ya tausaya mana, ya ji kanmu, ya kawo mana agajinsa ta inda ba ma zato, ba don halin mu ba. Allah ya kawo mana sauƙi.
To akramakallahu, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kawo mana ɗauki. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan shimfiɗa ta malam da nasiha da jan hankali, za mu shiga kai tsaye domin fara karanto tambayoyin naku domin jin amsoshinsu daga malam. Akramakallahu, mai wannan tambaya ta farko yake cewa, shin ya halatta mutum ya kiwon dabbobin da ba su halatta a ci ba, kamar alade da karnuka?
To abin da ɗan adam zai yi, abin da yake da amfani gare shi ko ga al'umma ko ga addininsa. Abin da Allah subhanahu wataala ya hana a ci ba dole ne ya zama haramun ba a kiwata shi. Daga Allah ya haramta cin jakuna, amma ana kiwon jakai saboda suna da amfani, ana ɗora musu kaya, ana hawa. Saboda haka dan mutum ya yi kiwon jaki ba laifi ya ba. Amma karnuka, idan ya zanto karnuka ne da yake training ɗinsu, misali yana training ɗinsu akan gadi ko bincike na wasu miyagun ƙwayoyi, tun da ana wasu irin police dogs ɗin nan da ake wa training, da za su iya shinshinar kayan maye ko makamai ko wani abu, shi yana yin wannan, yana da inda yake samar da wata irin wannan nau'in karnuka, ana zuwa kuma ana saya a wajen sa, na babu laifi, saboda an sayi abin da ya training da training din aka saya, ba ya karnan ba. A haramun da a sai kare yana kare, amma.
Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa idan mu'allam ne, akwai training da aka yi masa, to wannan kuɗin da za ka karɓa na training da kai masa ne, ba na karen ba ne, wannan ya halatta. To ya ga wannan za ka aje su, za ka ba su abinci saboda wata manufa mai amfani a cikin al'umma, wannan babu laifi. Amma kawai ka dinga tara karnuka kawai kana kiwon su ba tare da wani abin nan ba. In wani mai farauta ne, wataƙila ya fita da su farauta, ka ce da amfanin da suke musu, an halatta farauta kuma ana farauta da karnuka, babu laifi. Amma ka kawai shi ya sayi karnuka ya tara, ko ya samu ya tara, yana kiwon su, yana ado da su, wannan bai halatta. Ballantana alade, alade da aka haramta cinsa, ba da kuma wani amfani da zaka ce yana yi a cikin mutane, wannan ba halatta mutum ya zama sana'arsa kiwon alade.
To malam, mai wannan tambaya kuma yake cewa, shin ya halatta wanda yake da wata buƙata mai muhimmanci ya ƙi yin addu'a a kai saboda yana da yaƙinin cewa Allah zai zaɓa masa mafi alkhairi, don haka bai yi addu'a ba?
A'a, ba ya halatta. Ita addu'a a karan kanta ibada ce. Addu'a abin da take nunawa, bawa ya ƙasƙantar da kansa, ya nuna buƙatarsa da talaucinsa da gazawarsa, da shi ba kowa ba ne a gaban Allah. Wanda yana nau'i na ibada shine ibada. Al-khudu, ka kaskantar da kai gaban kanka gaban Allah. Addu'a tana daga cikin abin da take nuna kaskantar da bawa gaban kansa gaban ubangijinsa. Saboda ita karan kanta ibada ce. Annabi na cewa addu'a huwa ibada, addu'a ibada ce. To kaga mutum ya zai ce shi ba zai yi addu'a ba saboda Allah ya san halin da yake ciki, ba ta in yayi niyyar taimaka masa ya taimaka masa. Wannan girman kai ne, girman kai ne, ba daidai ba ne. Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wani ya ce ubangijin ku ya ce ku roƙe ni in an samu ku, ku roƙe ni in an samu ku. Sai ci gaba da cewa lalle waɗanda suke girman kai ga barin ibadata za su shiga jahannama suna kaskantattu. Kaga nan Ubangiji subhanahu wataala da ya kira ya ce a roƙe shi, sai ya kira a roƙon kuma ibada. Sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, wannan jumla ce ta aliliya. Me yasa ya ce ku roƙo? Saboda wanda zai ki roƙo kamar ya ki ibada ne. Wanda zai kuma ki ibada, ibadar take kunshe da kaskanta kai gaban Allah, to ya ku shiga jahannama yana kaskantaccen. Saboda haka ba daidai ba ne. Annabawan Allah duka duk sun yi addu'a, ka fi su sanin Allah ne ko kuma su bai san halin da suke ciki ba? Tun daga kan Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi suke da hadisansa suke da addu'o'insa da yake a yanayi daban-daban. Ba ka fi shi sanin Allah ba, ba ka fi shi san Allah ba, ba ka fi shi sanin haƙƙin Allah ba. Saboda ka kuskure ne babba bawa ya ce ba zai addu'a ba, ai Allah ya san halin da suke yake ciki. Yana karanta wani hadisi da bai inganta ba, wani lokacin da aka zo za a jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, to shi ne mala'ika Jibril ya zo ce ga shi Ubangiji yana ce ka roƙe shi ya abin nan, ka kawo taimakon da za mu kawo maka. Sai ya ce hasbi min su'alihi ilmu bi hali, hasbi min su'alihi ilmu bi hali. Wai halin sanin sa da halin da nake ciki ya ishe ni, ba sai na roƙe shi ba. Wannan ba hadisi ne marar asali, ba shi da ma tushe, ba shi da ma tushe, wato ba shi da ma wani isnadi. Kawai abu ne da yake yawo akan harasan wasu suke danganta shi zuwa ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbata a hadisi a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abin da hadisin Abdullahi dan Abbas, abin da Ibrahim ya faɗa lokacin da aka zo jefa shi wuta, ya ce hasbunallah, hasbunallah addu'a ce, ce Allah ya ishe mu, Allah ya isan mana, wato ya ishe ya kare mu daga abin da yake tunkarar mu. Kaga wannan roƙo ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da shi da sahabbansa lokacin da aka ce da su mutane sun yi dandazo za su cutar da ku, za su yaƙe ku, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam bai ƙi yin addu'a bai ce shi ai ya san me nake ciki, don haka ba abin da zan roƙe shi. Bai faɗi haka ba, ya yi hasbunallah a lokacin da abin ya zo ya same shi. Na'am.
To malam, wannan tambaya ya ce ni soja ne kuma wajen da muke aiki ba masallaci a kusa. Ina so in samu ladan sallah a jam'i kuma ni kaɗai ne musulmi a cikinsu. Malam, yaya zan yi?
To tunda har ka ce ba masallaci a kusa kuma kai kaɗai ne musulmi, to ga ba maganar kai jam'i. Shi jam'i in yana fara daga mutum biyu ne abin da ya sama. In kan zama ku biyu za ku iya sallah tare, to kan samu yin jam'i. In kuma za ka iya zuwa masallacin duk nisansa, kana da lokacin da za ka samu ka je ɗin, to wannan lada ne za ka ƙara akan wanda kake fatan ka samu na jam'i. Saboda duk taku ɗaya da za ka yi da a kankare maka laifi, sannan za a rubuta maka kyakkyawan lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man raha ila masjid jama'a falahu bi kulli khutwatin yakhtuha fa kullu khutwatin tamhu sayyi'a wa yuktabu lahu biha hasana zahiban wa raji'an. Ma yake ke cewa duk wanda ya tafi zuwa masallaci na jama'a, wato masallacin jam'i, don ya samu sallar jam'i, to kowane taku da zai yi za a zai kankare masa zunubi, tamhu sayyi'a, sannan ya kutabu lahu hasana, ya rubuta masa lada zahiban wa raji'an, lokacin da yake tafiya haka, haka lokacin da yake dawowa. To in har zai iya tafiya duk nisansa, to ba laifi ba ne. Akwai lokacin da mutanen ƙabilar Banu Salima, wanda suna wajen Madina ne, ma'ana ba suna tsakiyar Madina ba, suna ɗan waje, su ne gurin da yanzu ake cewa Ƙiblatai ne. To ya san ɗan tazarar da take tsakanin Ƙiblatai ne da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su suna can ɗan nisa, sai sun yi tafiya kafin su iso masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai suka so su sayar da gidajensu su dawo kusa da masallacin Annabi su gina gidaje saboda su riƙa samun jam'i, ko kuma saboda gurin ya riƙa yi musu sauƙin zuwa. Shi ne labari ya zo kunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira wasu ya ce da su: ya bani Salima, diyarakum tuktab atharukum. Ya ku bani Salima, ku yi zaman ku a gidajenku, wato a unguwanninku, za a rubuta muku takun tafiyar taku. Ta haka daga can in kuka tafi masallaci na sallah duk nisan nan, rubuta muku da ake. Sa'an da kuka matso kusa, shi ke abin da za ku samu na wannan takun ya ragu. So in kana iya takun ka ce ka samu sallar jam'i, to wannan ladan ka ne zai ƙaru bayan sallar jam'in da ka samu, ladan sallar jam'in da ka samu, kuma za ka samu ladan tattaki da kai daga inda kake. In kuma ya yi maka nisan da ba zai iya yiwuwa ka je ba, to kai sallar ka, Allah ya ga kuma niyyar ka. Lokaci Allah yakan bawa bawa sakamako akan niyyarsa mai kyau. Ba son yayi abu ba shi da ikon yayi, to Allah sai ba shi ladan kamar ya yi abin saboda kyakkyawan niyyarsa.
Wannan tambaya cewa take, ina so malam ya min ƙarin bayani. Shin wajibi ne mutum ya kula da ƴan uwansa kamar ƙanne da yayye ko ƴan uwa, uwa da uba? Shin wajibi ne kamar yadda kula da mata da yara yake wajibi, ko kuwa ihsani ne ba dole ba?
Mutanen da yake wajibi akan mutum ya ciyar da su, na farko shi kansa wajibi ne ciyarwarsa ta shi kansa ita ce farkon wajibi, sannan sai ta matarsa, sannan sai ta 'ya'yansa ƙanana waɗanda ba su balaga ba, ba su yi ƙarfin da za su je su nema da kansu ba, sannan sai ta iyayensa waɗanda ba su da shi, fuƙara ne ba su da shi, suna buƙatar taimaka musu. Wato fuƙara ne ba wai masu shi ba, in iyaye suna da abin da su riƙe kansu ba zama wajibi a kansa ya ciyar da su ba, amma in ba su da shi ya wajaba a kansa ya ciyar da su bayan ya ciyar da waɗanda suke ciyar da matarsa, ciyar da kansa, ciyar da matarsa yana gaba, sannan su in ya samu rara to sai ciyar da su. To sannan sauran ƴan uwa kuma wannan duka abin da zai musu taimako ne. Allah na cewa ati dal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil.
Ka ba wa makusanci haƙƙinsa da miskini da saboda haka in har akwai buƙata tare da su kuma yana da abin da ya yi rara akan buƙatarsa, to yana iya taimaka musu. Amma ciyarwa ta wajibi a kansa tana waɗannan su ne a jere: kansa, sai matarsa, sai ‘ya'yansa, sai iyayensa yayin da ba su da shi, ‘ya'yansa lokacin da suke ƙanana. Shi ma idan yaro ya girma ya isa munzalin noma da kansa, to ba abin da za ka yi masa bai ihsani ne kawai. Ya isa munzalin noma da kansa, yana da ƙarfi, yana iya zuwa ya yi ƙwadago ya samu kuɗin da zai riƙe kansa, to ya zama wajibi uba ya ciyar da shi ba. Ballantana ko ya aure ya samu aiki yana yi, to ya zama wajibi uba ya ciyar da shi ba. A wannan yanayi zai iya ba shi zakka sama in ya fitar, in yana cikin waɗanda ake ba wa zakka. To haka nan iyaye in suna da abin da suke riƙe kansu, uba shi yake ciyar da mahaifiyar shi, ɗan ƙarƙashinsa take, wajen ciyar da ita yana kansa, ba yana kan ɗansa ba. To amma yayin da ya zanto ba shi da abin da zai riƙe mahaifiyarsa, mahaifiyar abin da matarsa ce mahaifiyar ɗan, shi kuma ɗan yana da wadatar da ta riƙe shi a karan kansa, cinsa, ta riƙe iyalinsa, to wajibi ne a kansa kuma ya taimaka mahaifinsa. Wannan shi ne tsarin da harkar ciyarwa take a musulunci.
To wannan tambaya malam cewa take, ina son malam ya ƙara mana bayani yadda magabata salaf suka koyar da mata manya. Shin dole ne sai an saka wani abin shamaki tsakanin malami da ɗalibai mata?
Abin da aka hana namiji tsakaninsa da mace shine khalwa, wato mutum da wata da ba muharramarsa ba, ba matarsa ba, su keɓance daga su, daga shi sai ita. Mai ce to na ukunsa shi ɗan ne. La yakhlu rajulun bi imra'atin illa wa thalithuhuma ash-shaytan, haka annabi ya ce. Ba ta yadda za a yi miji namiji da mace su keɓance fashi na ukun sai shaiɗan ne. Haka annabi ya hana khalwa, amma cikin jama'a ne, cikin jama'a, ba khalwa ba, cikin jama'a. Dan mutum ya tsaya da wata da ba fara masa ba, yana da ya tsayar da su suna magana, wannan ba haramun ba ne. Yana idan jama'a ba su yi wani abin da ya saba wa shari'a ba. Sannan abu na biyu, ya zato tana mata da tana cikin sutura, sutura mai kyau, ba ta tsaya a gaban tsayara tsayara ba, ƙirjinta a waje da matsanta a waje, ta sha kwalliya, ta sha jambaki, ta sha jagira, ta sa hoda, tana ƙiƙƙifta ido, wannan haramun ne. An haramta masa ya kalli can matar da ba ta shi ba. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, kamar ce wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Ka ga wa mu'minai maza su girintsa idansu, wato su datse idansu daga kallon da ba muharramar su ba, su ƙura mata ido suna kallon kyanta da kyan birinta da kyan adanta, haramun ne. Haka ne ita ma mace kake wa namiji irin wannan kallon, amma tana cikin kyakkyawar sutura, ta sa hijabi girme ne wanda ba a ganin structure ta ginin abin dirinta, babu wani ado caɓa a fuskarta da zai ja hankali. Ta ƙila ba in mai sa niƙabi ce, ta sa niƙabi a fuskarta, ba ma a ganin fuskarta. Wannan shi ma ba laifi don ya yi magana da ita, ba ta yi magana da shi. Sannan ba haramun ba ne ya ji sautin ta ji sautinsa. Abinda aka haramta shi ne ta karya muryarta, ta karya muryarta yadda za ta yi wasu ta kwarkwasa a cikin maganar ta ta ja hankalinsa. Wala yakhda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad. Shi kada su riƙa karyar da muryarsu ta yadda wanda yake da ciwon sha'awa zai sare. Allah ce qulna qawlan ma'rufa, masu faɗi magana wacce take magana ce ma'rufan, ta dace da shari'a. Kaga ashe ba hana su yin magana ba, matuƙar dai maganar nan ba ta saba wa urfin shari'a, saba abin nan doka ta shari'a ba. Saboda haka ashe ba laifi ba ne don namiji ya karantar da dandazon mata waɗanda suke cikin kyakkyawar sutura, babu kwalliya tare da su, ba kaɗaici, daga shi sai ita. In jama'atun mene da sani kai ba cewa kaɗaici, Ko da shi kaɗai ne a cikinsu, ba cewa ya kaɗai ta da wata mace, babu laifi. Shi yasa aka halatta wa mata su je masallaci, masallacin da babu wani shamaki a wancan lokacin. Daga baya ne aka zo ana yin masallacin maza daban, mata daban. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk farfajiya ɗaya ce, illa iyaka maza suna gaba, mata suna baya. Amma Annabi bai ce a samu kyalle ko wata tabarma ko wani abu a yi abin a raba tsakiya ba. Amma dai daga baya aka shigo da shi saboda lalacewar zukata, lalacewar halayya da ɗabi'u na mutane. Amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta kai saboda talaucin da aka fara tafiyar a cikinsa, bayan sahabbai sun yi hijira ba komai a hannunsu, kayan jikin mutum sai ya mutu ya faffashe, wani kuma abin da yake rufe jikinsa guda ɗaya ne, shi zai ɗan ɗaga shi ya ɗan yafa kuma ya ɗaura, guda ɗaya ke gare shi, domin ya yaƙi. Sai ya zama in aka yi sujjada wasu daga cikin masallata al'aura su na fita. Amma annabi bai kori matan ya ce ku daina zuwa ba, gashi gashi halin da ake cikin larura ce, ku zaman ku a gida. Amma bai hana su zuwa masallaci ba, illa iyaka dai shi la'akari da yake kowa yana da tsarkin zuciya. Ƙarshe to in aka tafi ruku'u kada wacce ta ɗago sai maza sun ɗago. Aka tafi ruku'u kan wacce ta ɗago sai maza sun ɗago, saboda lokacin da za a yi ruku'u lokacin suturar ta kan ɗaga, to al'aurar wasu tana fita saboda ƙarancin tufafin da yake cikinsa. Sai annabi ya ce kar su ɗago sai maza sun ɗago. Amma bai hana su zuwa ba, bai kuma ce a je a samu wani abu a zo a raba ba ko ya kore su waje. Duk da wannan ba, saboda a lokacin akwai tsarkin zuciya, akwai tsarkin zuciya. Yanzu ne abu ya lalace, yanzu ne abu ya lalace. So saboda haka ana iya koyar da mata ko da kuwa babu wani shamaki tsakanin mai koyar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi huɗubar Idi ya ɗauki Bilal sun je ɓangaren da mata suke zaune, su ma ya masu wa'azi tare da Bilal. In ka ce shi ma'aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala ba matsala tsakaninsa da mata, ai Bilal namiji ne, shi ma ba muharramin sa ba ne, amma ya tare da Annabi. Ba Annabi bai ce da shi kai kakka biyo ni ba, ka ga mata ne, ba matarka a ciki, ba matarka ba ne, kaza kaza, a'a, da shi suka tafi. Sai ya riƙa tara sadakar ma da suke bayarwa, dinga tarawa. So ka ga wannan ya nuna cewa idan dandazon mata ne, namiji yana iya tsaya gaban su ya musu karatu, ya musu nasiha, ya musu wa'azi, matuƙar dai suna cikin kyakkyawar sutura. Na'am.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, menene hukuncin matar aure da ba ta yin sallar isha'i sai lokacin da za ta kwanta bacci?
Ba laifi ba ne don ta jinkirta isha'i. Abin da yake laifi ta bari isha'in ta fita, ko ta yi bacci ba ta yi ba har asuba ta riske ta. In dai ba kwanta ta yi bacci ba, abin da Annabi ya hana shi ne a yi bacci kafin a yi isha'i. Annabi ya hana mutum ya bacci kafin ya yi sallar isha'i. Amma idan jinkirta ta ta yi babu komai. Annabi ya fi so ma a jinkirta isha'i. Wata rana sahabbansa sun haɗa masallaci suna ta jiran sa a yi sallar isha'i, bai fito ba sai can dare ya ja. Da yake cewa inna hu la waqtuha laula an ashqa ala ummati. Ce wannan shine lokacin da yafi dacewa da ita sallar isha'i, ba dan kada in matsawa al'ummata ba, ka in tsananta musu. Saboda in ya zanto za a jinkirta sallah zuwa ƙarfe 9 ba a yi isha'i ba ƙarfe 10, wani yana so je dan kwanta ya huta, shi ko liman ya ki zuwa yi sallah, kaga akwai damuwa. Sai Annabi ya ce ba dan kada al'umma ta shiga cikin mashakka ba, to za su in ce a jinkirta isha'i. To mace a gidanta ba ya ba a wajabta mata zuwa sallar jami'i ba, saboda haka dan ta jinkirta isha'i, abinda ba a so shine ta jinkirta ta har sulusun dare na farko ya fita. Wasu daga cikin malamai da yawa suna ga ƙarshen lokacin sallar isha'i shine ƙarewar sulusun dare na farko. Ka kasa dare daga faɗuwar rana zuwa huduwa alfijir. Yaushe rana take faɗuwa? Tana faɗuwa misali ƙarfe 6, alfijir yana ketowa ƙarfe 5, to waɗannan awoyin 11 ka sa su uku, to in kashin farko ya fita shine sulusun dare na farko ya tafi. Wataƙila ya kama ƙarfe 11 ko 11:30, suka ce to sulusun dare ya tafi. To kar ta bari sulusun dare na farko ya wuce ba ta yi sallar ba.
Ba kafin ta yi sallah.
To malam, wannan tambaya kuma yake cewa ni ne kasuwancin man fetur ne, ana saita injin a point a matsayin maki 10.3, wanda ke nufin daidaito wajen fitar da mai. Idan ba a saita shi daidai ba, sai a yi asarar kusan lita 500 a kowace mota. Idan aka saita shi kuma sai ya fita daidai. Don Allah malam, menene hukuncin wannan ɗigo ukun da ake ƙarawa wanda ake saitawa kan kowace lita 10? Shin yana daga tauye mudu ne ko kuwa daidaita lita ne domin kada a cutar ko a yi asara?
To, ba zan iya sanin yadda wannan lissafin naka yake ba, tun da ni ba sana'ata ba ce, ban kuma san ya yake ba. Abin da dai na sani, ita litar dai wani awo ne wanda shi ake kira lita. Sai yawan mai ya kai wannan adadi ko wannan yawan sannan ake cewa an ba da lita ɗaya. Na san dai haka ne, ko da ban san ya yake ba, amma na san lita ɗin wani adadi ne ko wani yawa ne na mai, sai ya kai wannan yawan sannan ake cewa ya kai lita ɗaya. In ya kai irinsa biyu, lita 2; in ya kai irinsa uku, lita 3. To idan wannan awon da ka faɗa 10.3 ɗin yana nufin lita 10 da aka sani daidai, ba wai za a zabtare wa shi mai saya ba wani yanki daga cikin abin da aka ce an sayar masa, to da laifi. Yanzu ita na'urar haka take awon, amma litar da ake cewa an ba wa mutum ya za sai lita 20, 20 ɗin aka bashi, inda zai ɗauki abin awo na zahiri ya auna zai ga lita 20 ɗin. To wancan lissafin na litar ka ta injin zuwa mai duk ba zai shafe shi ba. Kai ka san baka cuce shi ba, kai kuma ka yi haka ne don kada kai kuma injin ya ba da lissafin ba daidai ba. Wannan babu komai. Amma in ka san cewa a'a, wannan point 3 da kake kara akan kowace lita 10, wannan 3 ɗin da kake sawa, point 3 point da kake karawa yana rage wa mai saya ne wani ɓangare na litarsa. To kai ma ka san ba litarsa kake yi ne. An ce ga galan, wannan galan lita 4 ce, inda za ka zuba masa lita 4 taka ba zai cika galan nan ba, ka rage masa haƙƙinsa. So ka magana ka tauye mudu, in haka ne ka tauye mudu. Amma idan ka zuba wannan ya to zai ba da wannan adadin daidai wa daida. Wancan zubin injin kai ma kai ya shafa, kai abin da ba za ka cutar ba, kai ma ba ka cutar ba. So wannan da shi ne ansar a dunkule, amma ban san shi idan ya yi abin da yake nuna ba. In yana nuna rage wa mai saya yawan quantity ɗin litar sa, to babu shakka wannan ka zalunce shi, ka tauye masa mudu. In kuma a'a, baya nufin haka, kai dai wani kiyasi ne naka, wani lissafi ne naka can, wannan ba zai cutar da, baka cutar da kowa ba.
To malam, wannan tambaya take cewa ni babban fakiriya ce, ban da kowa sai Allah. Na yi aure shekaru kusan 5 yanzu, amma na gamu da jarabobi da yawa, musamman kunci da talauci. Sai dai mutanen gidan su sami min abin da zan ci. Ana bi na azumi kwanaki 63 saboda ɗaukar ciki da haihuwa. Yanzu shekaru 4 kenan ban iya rama azumin ba saboda babu abin da zan ci. Kusan kullum ina cikin yunwa. Malam, ya zan yi da wannan azumi? Ga wani azumin ma ya zo, don Allah a taimake ni, ina cikin tashin hankali sosai.
To ban gane tambayar da kuma yanayin ta ba. Mutumin da yake cikin yunwa baya samu, ai shine ma ya kamata ce ya yi tashi ba ta tafi a banza ba. In ya zama abin da kike samu din a ba ka samu abu isasshe, haka za ki yi da yunwa, to ki ɗau azumin bana. In dai har haka ne. Yau da rashin lafiya ne, an san azumin zai ya hana ki, rashin lafiya ta hana ki azumi, wannan kuma an ɗauke wa mara lafiya. Amma idan rashin samun abin da za ki ci ne, amma kuma kina samun wanda kike rayuwa, ba wai kin rasa ba ne ka karab kaf wanda za a ce za ki da yin shekara 10 inda ba ki samu abin da za ki ci a rayu zai riƙe rayuwa ki, ai ki wani labarin ki ta zuwa ki. To ya nuna kina samun abin da yake riƙe rayuwar ki, illa iyaka ne ta iya kikan yi ba ki samu abinci ba. Ta kila kika samu na safe, za ki samu na rana sai dare, wani lokaci da daddare in kika samu za ki samu sai wani wurin shi ya sai ki azumi. Sai haka ke da damar ma ki amfani da wannan abu da ɗan wajen ki ne da shi kuma bautar Allah. So ban san ya aka yi azumin zai taru akan ki ba, tare da cewa ba ki da abin da za ki ci ne kika ci, to azumin ya kiwa.
Za ki ce kina ta cin abinci yana karewa, to za ki cin abinci ko za ki azumi? To yanzu ba mu ban gane irin yadda take so ta suranta abin nata ba, amma yadda zahirin yake nuna ita ce ma kamata ce tana azumin, wani azumin kuma sai ta yi ta tawassuli da shi, Allah ya yi mata abin da ya dame ta, sai ta yi ta tawassuli da wani azumin. Duk sanda suka kai azumin kuma sai ke addu'a. Addu'ar mai azumi tana cikin addu'o'in da ake karbawa, sai ke addu'a, sai ke kuma Allah yana samun maki mafita.
To malam, wannan tambaya kuma cewa yake, dan Allah malam, ina fama da wata cuta, na yi magani amma ban warke ba, sai dai in ji sauƙi kaɗan. Idan akwai wata addu'a da zan yi a taimaka mu.
To, ka yi addu'ar da Annabi Ayyub ya riƙa yi. Ya riƙa cewa rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Kai ta faɗar haka a kowane lokaci, bayan sallar ka, bayan azumi, bayan wata ibada da kai, karatun Alƙur'ani, sadaka, sada zumunci, duk wani abu da kai wanda Allah yake so, ko cikin dare da shi kai ta wannan addu'a, rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Allah ya gaya mana cewa Annabi Ayyub abin da ya riƙa roƙa yana gaya wa Allah kenan. Fa da'a rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Ya roƙi Ubangijinsa cewa ya Ubangiji, cuta ta same ni, ta taɓa ni, kai ne kuma mafi tausayin masu tausayi. Fastajabna lahu, aka kawo fa'un da take na take, ma'ana nan take muka ansa masa. Wato yana nuna cewa wannan addu'ar ta zama sanadiyyar Allah ya ansa masa ya kuma yaye masa. Faka shafna ma zai yi muka yaye masa cutar da take tare da shi. Sai aka kai ta yin wannan addu'ar, Allah ya baka lafiya.
To malam, mutumin da yake zaman shahada a ƙasar Saudiya sai ya aikin hajji ba tare da izinin hukumar hajji ba, shin menene matsayin aikin hajjinsa?
Hajjin sa ya yi ce aikin hajji abin da yake da shi yana da rukunai da wajibai da sharuɗai da sunnoni. Idan mutum ya bi waɗannan abubuwan da ya yi su, cikin hajjinsa ta yi. Kasancewarsa ya yi ba da izini ba, wannan kuma wata matsala ce ita kuma mai cin gashin kanta. Ita kuma a kanta za a duba a ga cewa me yasa ya ƙi yadda ya karɓi izinin, saboda ya nema ne ba ba shi misali, kuma gashi hajjin ta kama shi tana kansa, ko ko wani dalili dai da yake da shi zai kashe. Amma dai ita hajjin a karan kanta ba a cewa ba ta yi ba, ba hujjar da za ta hana a ce ba ta yi ba. Kamar mutum ne da ya cuci mutane ya zo kuma aikin hajji, cutar da yawa mutane tana nan a kansa, ana jira misali a bi musu haƙƙinsu, da alhakinsu ba zai sauka daga kansa ba don ya yi hajji. Amma kuma hajjinsa ba ce ta ɓaci saboda ya cuci mutane, hajjinsa daban, a cutar da yawa mutane daban. Kamar mutumin da ya saci kayan sawa ne da wasu ya sa ya shiga masallaci aka yi sallah da shi, sallarsa tana nan ta yi, da cewa sai rufe sutura a cikin sallah sharaɗi ne, ka rufe al'aurarka sharaɗi ne na ingancin sallah. Amma da kayan haram ya rufe al'aurar tashi, to wannan sa kayan haram a cikinsa ya yi sallah ba ya cikin cewa sallar sa ba ta yi ba. Abin da ake buƙatar sa a sallah da shi shine rufe al'aurarsa, ya kuma rufe. Kasancewa ba da halal ya rufe ba, wannan kuma ita matsala ce, ita kuma can za a je a caje shi akan ta. Kamar ka saci kuɗin mutum ne, mutum ya saci kuɗin wani ya sa aljihunsa, sai zai sallah da kuɗin sata aljihunsa. Ba cewa ai ya riƙe kuɗin sata sallarsa ba ta yi ba, shi ma sallarsa ta yi, kuɗin sata kuma da yake riƙe da shi na wani, shi ma kuma wani hisabin sani daban. To haka wannan to wanda zai je ya yi ba da izini ba, to wannan kuma maganar izini ba in yadda ba yi ba yadda ba, wata magana ce daban, amma hajjinsa ta yi.
To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na Fatoyin Rahma na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyinku ta kan hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato hanyar aiko da rubutaccen saƙo text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyirrahma@yahoo.com da shafin Fatoyin Rahma da ke kan shafin na sada zumunta na Facebook. A madadin shirin malamin namu, Farfesa Shek Sani Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da Addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ni Mubarak Hamza Adam da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.